Kuma su duk wata aƙida da ba ta su ba, kaga yanzu iya cin mutuncin ƙarshe da za su yi ma 'yan ɗariƙa su yi masa wannan ko, to sai suka ce wai duk da hakan wai gara ma su da 'yan Shi'a. Duk wannan yadda ya danganta su da Kiristocin, yanzu haɗe sai da Kiristoci. To bari ka ji abin da ya ce kan kuma su 'yan Shi'a.
Duk tabargazar 'yan Tijjaniya da 'yan ɗariƙa, duk hawa hauma da bagada bagada da kuka ji suna yin nan, ƙara su da ɗan Shi'a. Ƙara su da wa? Ƙara su da ɗan Shi'a. Mun fi kusa da su fiye da 'yan Shi'a. Mun fi musu zaton shiriya fiye da 'yan Shi'a. Mun fi musu tsammanin su gane gaskiya fiye da ɗan Shi'a.
To yanzu saboda Allah, duk wannan abin in ban da wuta ta kai wuta, wanda ya wannan cin mutuncin me zai haɗa shi da kuma 'yan ɗariƙa?
Kwarai ko. Gaskiya ne.
Amma yau waɗanda ya kammala ɗin ya ci ma mutunci, ya haɗe su, ya ce da Kirista da ɗan ɗariƙa duk abu ɗaya ne, yau kuma su ne yake neman taimakon su dalilin mangaren masu.
Haka yake.
Su kaga dai haɗe su ne da 'yan Shi'an da 'yan ɗariƙan da Kiristocin, ya yi musu bugu guda ko. To yau kuma waɗannan su ya kammala kuma yake neman taimakon su dalilin mangaren masu suka.
Kwarai ko. Gaskiya ne.
Kuma alaramma, akwai mugun zargi da ake musu, shi kanshi wannan taron da suka yi hanyar maula ce suka gani. Kaga mu yanzu in za mu yi taron Kiristoci, abu ne wanda a aljihuna cikin yadda Allah nake sa kuɗi a financing duk wani wanda zai za mu gayyaci da 'yan ɗariƙa a ciki, da Ashabul Kahfi a ciki, da 'yan Ƙadiriya a ciki, amma ba wani wanda zan nemi taimakon naira ɗaya hannun shi.
Gaskiya ne.
Ni ke yin wannan abun ko?
Kwarai kuwa.
To yanzu shi wannan abun akwai zargi mai ƙarfi da cewa kuɗi suka ansa wajen gwamnati suka shirya wannan taron, gani suka yi wannan ƙofar mata maula ce da muka daɗe, to nan wata hanyar maula ce ga su nemi agaji mangara ta yi musu sauƙi, sannan kuma su samu hanyar maula.
Kwarai kuwa. Za a rage.
Eh, saboda za a hidima a rage ai.
Kwarai kuwa.
Kaka sara kaka. To yanzu wanda dai ka kammale din yanzu ga baki ɗaya kai masu kuɗin goro da 'yan Shi'a da 'yan ɗariƙa da Kiristocin, kai masu bugu guda, to yau kuma su kake neman taimakon su dalilin mangaran masu suka.
Kwarai kuwa.
Kuma kaga yanda kaga ɓangaren abin da ya shafi harkar Kiristocin nan, sun yadda sun dawo sun gane haɗa kai da su a zauna lafiya, kowa ya addini shi shine daidai. Duk abin da kuka san na faɗa wurin wa'azi, wallahi a hankali sai kun dawo kan shi.
Haka yake.
Kaga magana ƙayyade iyali da kuke yakata a kai, wallahi sai kun dawo kai, sai kun gane ƙayyade iyali daidai ne, ba laifi bane.
Gaskiya ne.
Kaga magana wannan hadisan da muke cewa a zaɓe, akwai ƙarairayi suna nan cikin Bukhari da Muslim. Wallahi in dai za ku yi abin dan Allah, nan gaba su ma sai kun gane, sai kun zo kun riƙa tacewa dole.
Kwarai kuwa.
Duk abin da kuka ga na zo da shi na gaskiya, wallahi azimi a hankali sai kun gane, amma girman kai ne zai hana ku zo ku ce mun gane masu suka yayi gaskiya, sai dai ku rabo. To ni kuma wannan rabo, wannan munafurci shine ban yarda da shi ba, wannan shine ba zan yarda ba.
Gaskiya ne.
Dole sai kun zo kun ce kun gane, saboda haka Allah ya ce ana yin tuba.
Kwarai kuwa.
Ita tuba tana da ka'ida, illa lazina tabu.
إلا الذين تابوا وأصلحوا وبينوا فأولئك أتوب عليهم وأنا التواب الرحيم.
Kaji ka'idar tuba, illa lazina tabu, waɗanda Allah yake ma afuwa sai waɗanda suka tuba, wa aslahu, kuma suka gyara, suka daina wannan rashin mutuncin.
Gaskiya ne.
Kuma wa bayyanu, suka yi bayani, suka ce abinda muka yi da kuskure ne, shi kawai ake nema wurin ku yanzu.
Kwarai kuwa.
Alramma.
Haka yake.
Mu aje wannan.
Na'am.